Bear this loss. Thank you very much. I'll call on Malam Mustafa to offer prayer for the repose of their soul.
صلوا على النبي الكريم. Karanta Fatiha ne qul huwallahu bi tawassuli Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم تقبل شهداءنا يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم اغفر لهم يا الله. اللهم تقبل شهادتهم يا الله يا عزيز يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan kwanaki masu alfarma, Allah ka musu rahama.
Amin.
Allah ya sa aljanna ce makomarsu, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Mai girma gwamna da ya tattaki don yin wannan ta'aziyya tare da yanzu yanzu nan ya dawo daga tafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ya zo lafiya, Allah ka maida shi jihar sa lafiya. Wannan jihohi namu masu albarka, Kano da Jigawa, Allah ya ƙara danƙon zumuncin da ke tsakani. Ya Ubangiji, ka taimaki Najeriya da dukkan jihohinmu na Najeriya baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka san abin da yake damun mu, ya Ubangiji ka yaye mana. Allah ka sauƙaƙa mana. Shugabanninmu Allah ka musu jagoranci, Allah kada ka basu da iyawarsu, Allah ka dafa musu, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ka zaunar da jihohinmu lafiya. Dukkan alkhairai da kake badawa a cikin wannan kwanaki masu albarka na Zulhijja, ya Ubangiji Allah ka saukar mana da albarka a jihohinmu da Najeriya baki ɗaya. Mu karanta Fatiha ga baki ɗaya mai tawassuli, Allah ya amsa addu'ar da aka yi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. At this juncture, I will now hand over the mic to the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, for his remarks and response.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Modi, da girma kakakin majalisa na majalisar dokoki ta jihar Jigawa, Right Honorable Aliyu Dangatin, sauran shugabanni da ƙananan hukumomi da suke a wannan tawaga ta mai girma gwamna da kwamishinu, musamman shugaban ALGON na jihar Jigawa, sauran manyan jami'ai na gwamnati da suka rako mai girma gwamna, mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, Malam Umar Faruk, girma shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, muƙaddashin permanent secretary na ma'aikatar matasa da wasanni na jihar Kano, muƙaddashin permanent secretary na ofishin deputy governor, sauran duka jami'ai da suke nan.
Gwamnati da na tsaro, na jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da irin wannan zumunci da ya nuna. Yanzu ne yake sauka daga tafiya da ya yi zuwa ƙasashen waje, ba duk da haka ya ga zai wuce gida ba, sai ya shigo ya jajanta, ya yi ta'aziyya ga gwamnati da iyalai na wannan bayin Allah da suka rasa rayukansu da al'ummar jihar Kano baki ɗaya da ma Najeriya. Girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan aiki da aka yi, Allah ya sa a mizani, Allah ya ba da lada. Muna godiya ƙwarai da kulawa a irin wannan lokaci da aka yi gagarumin rashi mai taɓa zuciya ƙwarai da gaske. Mutum 22 matasa da abokan tafiyarsu, ma'aikata na wannan ma'aikata, suka mutu nan take. Your Excellency, sun dawo daga wannan gasa ta ƙasa ta wasannin motsa jiki da ake yi don haɓaka kai, haɓaka haɗin kai da zaman lafiyar Najeriya. National Sport Festival, kowa ya san makasudinta kenan, isa ake yin ta don a ba 'yan Najeriya dama ta cuɗanya da juna da ƙulla zumunci da sa shakuwa da juna tsakanin ƙabilu mabambanta da mabambantan addinai da sassa ma daban-daban na wannan ƙasa. Alhamdulillah, sun je an yi wasanni, sun taka rawa mai kyau. Your Excellency, sun dawo da medals guda 29. Kamar Kano ba ta taɓa samun yawan haka ba tunda ma ta fara shiga gasar. A cikin 29 nan tana da lambobin gwal guda shida. Duk an taho ana zumuɗi da ɗokin za a zo cikin nishaɗi a yi bikin ba da wannan lambobi, jiha kuma ta yi bikin karɓarsu da jinjina musu akan ƙoƙarin da suka yi. Duk tsawon tafiyan nan tun daga Abeokuta, kusan kilomita 1000 da wani abu, an gama ta saura abin da bai kai 50 ba, suka faɗa cikin wannan gada ta 'yan kifi kusa da Ciroma. Nan take su 22 suka rasa rayukansu. A cikinsu akwai su 'yan wasan, akwai likitocinsu guda biyu, akwai masu horar da su guda uku, akwai direbansu, akwai kakaki na yaɗa labarai na ma'aikatar matasa da wasanni. Akwai kuma mutum tara wanda su suka samu raunuka, Allah bai sa su rasa rayukansu ba. Mutum ɗaya shi kaɗai ne ba abin da ya same shi. Shi ba abin da ya same ko ƙwarzane bai, sai dai kawai gigita da ruɗewa saboda irin yadda aka samu kai. Gaba ɗaya dai su 32 ne. An rasa 22, 10 suna nan a raye, tara suna asibiti, su ma taran muna sa ran yau ƙila kusa dukkaninsu a gida za su kwana, banda ƙila mutum biyu ko uku. Amma dai ragowar duka tun shekaran jiya likita ya ce kawai yana barin su ne yana ƙara kallon yanayin da suke ciki, amma ba wanda yake da wani rauni mai zurfin da zai tada hankalin wani. Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da wannan ziyara ta ta'aziyya da aka yi madadinka da gwamnatin jiha Al'ummar jihar Jigawa, muna gode muku ƙwarai da gaske. Wanda aka sani, mai girma gwamna yana ƙasar Saudiya don ibadar aikin hajji. Insha Allah ta'ala zan isar masa da saƙon cewa ka ta neman sa ma kafin ka dawo ba a same shi ba. Kuma nan nake son ƙara sanar da kai, Kano da Jigawa Hassan da Usaini ne. A yi mana godiya wurin gwamnan jihar Ogun. Tun daren da abin ya faru ya ta fafutuka ya sami gwamna ko ya same ni. To a ƙarshe dai ni ya same ni, ya yi mana jaje, Your Excellency, ya nuna damuwa da kulawa ƙwarai da gaske. Da safe ya taso deputy ɗinsa da sakataren gwamnati da kwamishinoni da darakta na ma'aikatar wasanni da organizers na local organizing committee, leadership na National Festival ɗin da aka yi, ya taso su suka zo suka yi mana ta'aziyya. Da masa godiya ƙwarai da gaske, ya nuna kulawa ƙwarai, kuma har ya ba su su mamatan da masu rauni duka dai su jimla waɗanda abin ya shafa, ya musu alkawarin zai ba da kuɗi a ba su naira miliyan 1 ɗaya. Muna son kai ma kai masa godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. A shakka wannan shigowar da aka yi ta ba mu sha'awa ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya wannan doguwar tafiyar ya dawo ya yanke kafin ya tafi gida shigo a yi wannan. Kuma dama dai a matsayin ku na aminai, 'yan uwa, ko shakka babu ba za mu yi tsammanin wani abu ƙasa da haka ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ba da lada. Tafiya da za a yi yanzu, Allah ya kai ku lafiya, ya tsare dukkan abin ƙi, Allah ya kai ka gida lafiya, ya kuɓutar da jama'a duka lafiya. Lokacin mu yayi, Allah ka ba mu cika da imani.
Amin.
Allah ka ba mu cika da imani.
Amin.
Wannan kwanaki masu tsarki, Allah dukkan ibadunmu Allah ka karɓa.
Amin.
Albarkacin wannan kwanaki Allah ka yaye mana duka damuwanmu.
Amin.
Duk abin da muke zulumi Allah ka kawo mana da shi.
Amin.
Allah ya ƙara tsarewa, ƙara riƙo da hannayenku.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, in a very short, brief summary of what I have said, we welcome His Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Malam Umar Namadi Namadi, for coming in to condole and commiserate with the government, the families of the deceased, families of the deceased athletes. He's just coming back from a trip outside this country, a very long trip from China. You all know how far. From India, sorry. It is. But all the same, made it a duty that you will have to come and condole and console the people of Kano State over the tragic incident that happened some 4 days ago. This underscores the closeness of the relationship between Jigawa and Kano and the importance His Excellency attached to this very tragic incident. As he's just coming back, he came in to offer his prayers, rally round us, and give us consoling words over this tragic loss of lives Very distinguished and prominent youths of the state who have gone to Ogun State to participate in the National Sports Festival. They went there, they participated actively. They participated actively and came back triumphantly. As they were coming back in a very, very high spirit, so excited, eager to come home to celebrate their victories and be celebrated. Fortunately, God has his own plans. And the will of God is what prevails. As believers, we know from God we come. And unto him we are returning. And every soul has its appointed time. And when it comes, wherever, however, one has to live. The time has come. Fortunately, it was on the road, and we lost them. We lost them physically, but we will remain with them in spirit. Continue to pray for the repose of their souls. Your Excellency, we thank you so much for this compassion. We thank you so much for this emphasis and consoling words you offered us and very encouraging statements. Thank you on behalf of His Excellency, the entire people of Kano State, for coming and for the praise. Really appreciate. Once again, Jazakumullahu khair. Allah ya saka da alheri, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Assalamu alaikum.